Riki wannan hanya, jama'ar musulmi, ba wai Allah yana kare shi ba ne wata cuta ba za ta same shi ba. Cuta tana iya samun ka, amma fa duk wanda ya takale ka to ya takale Allah. Duk wanda ya ja faɗa da kai to da Allah yake faɗa. Ka duba Sahihu Muslim hadisi na 657, Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 222, Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1017, hadisin Abu Huraira da Jundab bin Junada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla subha fi jama'ati, wanda ya sallaci sallar asubahi a jam'i, fa huwa fi zimmatillahi, wannan yana cikin amanar Allah. Duk wanda ya sallar asubahi a jam'i to ya shiga amanar Allah. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai ya yi mana gargaɗi, ya ja hankalinmu, ya ce mana, fala tukhfiruna Allah fi zimmatihi, kada ku yarda ku ci amanar Allah, domin duk wanda ya tozarta wanda ya halarci sallar asubahi a jam'i tamfar ya tozarta Allah ne. Don haka wanda ya tozarta musulmin da ya halarci sallar asubahi a jam'i, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ya ci amanar Allah. Jama'a, waɗanda suka kashe Malam Jafar sun ci amanar Allah. Allahumma ighfir li Ja'far. Allahumma ighfir li Ja'far. Allahumma ighfir li Ja'far. وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره، ونور له فيه. Hadisi yana Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 6607. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yukhfir zimmati kuntu khasmahu, duk wanda ya ci amana ta to ni ne abokin faɗarsa, in ji Allah maɗaukaki. Wannan hadisi hadithul qudusi ne. Allah maɗaukaki ya ce wanda ya ci amana ta to ni ne abokin faɗansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Allah ya faɗi wannan magana, sai kuma Allah ya karkare da cewa wa man khasamtuhu khasamtuhu, kuma duk wanda na tsaya faɗa da shi to zan ka da shi, in ji Allah maɗaukaki. Wanda ya ci amana ta to ni ne abokin faɗansa, kuma duk wanda na tsaya faɗa da shi to zan ka da shi a nan duniya. Ina kuma makomarsa a kiyama? Allah ramma a suratu Yunus Allah ya ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da za a tada mutum a kiyama a lokacin da bayi suka tashi a filin hisabi, mutum ya yi zalunci an tashe shi. Allah maɗaukaki ya ce da za a ce duniyar nan baki ɗaya tashi ce, lafta da bihi, wallahi da zai ba da ita don ya fashi kansa. Wanda duk ya tashi a lahira a cikin azzalumai, wannan mutumin a kiyama Allah ya ce da a ce duniyar tashi ce, zai gwammaci a ce ya ba da duniyar nan don ya tsira. Wa asarrun nadamata, suna ɓoye nadama a cikin zukatunsu, ina ma ba mu kashe Malam Jafar ba, lamma ra'awul azaba, a lokacin da suka ga azabar Allah. Wa qudiya bainahum bil qist, kuma za a yi hukunci tsakanin su hukunci na adalci. Wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a cuci kowa ba. Yace ala inna lillahi
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala ku sani inna lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da yake cikin sama da ƙasa na Allah ne. Wanda ya ci amanar Allah ba shi da wurin da zai gudu, domin duk inda ya tafi wajen Allah. Ala ku sani inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah ku gaskiya ne. Murnar mutuwa murnar banza, komai daɗewa kai ma za ka mutu. Walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Wannan hadisin Yana nuna mana cewa don ka halarci sallar asubahi a jam'i, ba wai Allah ya yi alkawarin ba zai kare ka wata cuta ta iso gare ka ba ne. Ka duba littafin Alminawi da ya ɗauko maganar Ibn al-Arabi, Allah ya ji kansu, Faidul Qadir, a juz'i na 6 shafi na 202. Ibn al-Arabi ya ce walakin al-Bari, sai dai shi Allah maɗaukaki, idan har ka samu damar yin sallar asubahi a kan lokaci, wata riwaya kuma aka ce kai sallar asubahin a jam'i, Allah Maɗaukaki sai ya huɗu haqqahu minhu. Allah ya yi alkawari duk wanda ya cuce ka a wannan ranar, ba dai ka samu damar sallar asubahi ba akan lokaci, ko kuwa ma ka iya zuwa masallaci an yi sallar tare da kai, to Allah ya yi alkawari duk wanda ya cuce ka sai ya akhudhu haqqahu minhu, Allah zai karɓan maka haƙƙinka komai daɗewa. Sai ya fara zimmati fa huwa ikhbarun an iqa'il jazaa'i la an wuqu'il hifzi anillah. Ba wai ana nufin an al'adha, ba wai ana nufin idan ka samu damar sallar asubahi a jam'i shikenan Allah zai kare ka, wata cuta ba za ta iso gare ka ba ne. Amma abin da ake nufi shine in har ka samu damar sallar asubahi a kan lokaci, to Allah ya yi alkawari wanda duk ya cuce ka, Allah sai ya karɓar maka hakkin nan daga duniya kafin a je kiyama. Ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sun tabbatar mana cewa wanda duk ya cuci mutumin da ya sallar asubahi a jam'i, wannan mutumin a duniya ba zai kai labari ba, bare kuma a kiyama. Don haka jama'a, kada ku yi tsammanin waɗanda suka kashe Malam Jafar sun tsira, a yanzu haka suna cikin bala'i wallahi. A zamanin Alhajjaj bin Yusuf, wani takadarin shugaba da aka yi a bayan zamanin manzon Allah, Umar bin Abdulaziz yake cewa a kowace al'umma akwai ɓata gari, to ɓata garin musulmai shine Alhajjaj bin Yusuf. Har ma yake cewa da dai a kiyama al'ummomi za su tashi a filin hisabi, kowace al'umma ta yi alfahari da ɓata garinta. Umar bin Abdulaziz ya ce in muka yi alfahari da Alhajjaj bin Yusuf, ko Fir'auna bai tsayawa gefensa, saboda ta'adin da wannan mutumin ya. Wata rana ya kira Salim, ya ce masa je ka kashe wancan mutumin. Salim ya tafi, kafin ya kashe wannan mutumin sai ya tambaye shi, malam, ko ka samu damar sallar asubahi a kan lokaci a yau? Mutumin ya ce na sallar asubahi a kan lokaci har ma a jami'i. Haka aka yi? Ya ce sai ya ce kama gaban ka. Ya dawo, Alhajjaj ya tambaye shi, ka kashe mutumin da nake ka kashe shi? Sai ya ce wallahi ban kashe shi ba. Baka kashe mutumin ba bayan na ma umarni, kuma a duniya a wannan zamani babu ɗan adam da ake tsoronsa kamar Alhajjaj bin Yusuf. Na ce ka kashe mutumin nan ka ki kisansa. Ya ce eh, abin da ya sa ban kashe shi ba saboda mahaifina Abdullahi bin Umar da Jundub bin Abdullah sun ba da labari, hadisin yana sahihu targhib hadisi na 459, yana sahihul jami hadisi na 6343. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sallar gadata, wanda ya samu sallar safiya akan lokaci, kana fi zimmatillahi, yana cikin amanar Allah hatta yumsi, sai yammaci yayi kafin nan wannan amanar take expire. Har in ka samu damar sallar asubahi akan lokaci, to ka samu wata amana ta Allah Maɗaukaki, wannan amanar ba ta karewa sai yammaci na wannan yini. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fala yaqrubannakum Allahu bi shay'in min zimmati. To kar ku yadda ku musulmai a ce Allah yana bin ku saboda kun tozarta wata amana. Fa innahu man yatlubuhu man fi zimmatihi bi shay'in, wanda duk Allah ya bi shi saboda ya ci amanar sa, manzon Allah yake yudriku, wallahi zai kama shi komai daɗewa. Har in Allah ya bi ku saboda kun ci wata amana, to zai kama ku, thumma yakubuhu fi nari jahannama, sannan kuma a ranar tashin kiyama Allah zai kifa shi a cikin wutar jahannama. Saboda wannan hadisi yasa ni na tambayi wannan mutumin, kai sallar asubahi? Yace na yi. Yace to ni ko ban yadda in kashe wanda yake cikin amanar Allah ba. Jama'a, ba a kashe malami sannan a tsira. Ku ɗauki misali da Alhajjaj bin Yusuf ɗin nan, Malaman tarihi sun ba da labari kamar Abu Nu'aym a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala a mujallar na shafi na 338, da littafin Ibn Kathir Al-Bidayah wa Nihaya a mujallar na 9 shafi na 103, da littafin Ibn Jawzi Sifatu Safwa a mujallar na 3 shafi na 39, da wasu malamai da dama sun ba da labarin cewa Al-Hajjaj bin Yusuf mutanen da ya kashe a duniya kisa ta gilla mutum 120,000 ne. Babu haƙƙi, amma kuma ya ku ‘yan uwa, bai shiga bala'i ba sai da ya kashe malami na farko, shine Sa'id bin Jubair. Ya kashe mutane 120,000, amma bai shiga bala'i ba sai da ya kashe Sa'id bin Jubair. Shine malami na farko wanda aka kashe shi a tarihin musulunci. Al-Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi a bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shekara 93. Don haka Al-Hajjaj bin Yusuf yana kashe shi da kwana 3 shi ma ya bar duniya. Don haka malami ba a kashe shi sannan a zauna lafiya. Mu mai da hankali. Me yasa? Saboda Allah maɗaukaki ya bayyana mana su malamai suna da wata daraja ta musamman. A suratul Ahzab ya ce allazina yuballighuna
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allazina yuballighuna risalati Allah, malamai su ne suke isar da sakonnin Allah. Su za su gaya muku ga saƙon Allah, ga maganar Allah, ga maganar manzon Allah, su karantar da ku addini, su nuna muku mahalicinku, su yi ƙoƙarin tseratar da ku daga azabar duniya da ta lahira. Waɗannan mutane ba maƙiyanku ba ne. Masu isar da saƙonnin Allah, wa yakhshawnahu, suna tsoron Allah, wa la yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa face Allah. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai hisabi akan waɗannan abubuwa da suke aukuwa. Don haka jama'ar musulmi, sallar asubahi tana da wata albarka ta musamman. Kada ka yarda ka rasa sallar asubahi a jami'i sai fa a halin larura. Musamman ka yi ƙoƙari ka ga cewa sallar asubahin nan ka yi ta akan lokaci ko da baka yi ta a cikin jam'i ba. Ka duba littafin Al-Muwatta, hadisi ya inganta, yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 421, a zamanin Sayyidina Umar. Wata rana Sayyidina Umar an yi sallar asubahi bai ga Sulaiman bin Abi Hasma ba. Sulaiman bin Abi Hasma yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Yana cikin mahaddatan Qur'ani daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka a zamanin Sayyidina Umar, musamman Sayyidina Umar ya naɗa shi, shi yake limantar mata a sallar tarawih. Mata suna haɗuwa a haraban masallacin Annabi Muhammad. Sulaiman bin Abi Hasma yake limanta su. Ka duba a Tabaqatul Kubra a mujallar na 5 shafi na 26. Wata rana Sayyidina Umar an yi sallar asubahi bai ga Sulaiman bin Abi Hasma ba. Wa inna Umar gada ila suqi, da sassafe Sayyidina Umar ya kama hanya zai tafi kasuwa. Wa maskan Sulaiman bainal masjid wa suq. Gidan Sulaiman bin Abi Hasma yana tsakanin masallacin Annabi Muhammad da kuma kasuwa. Kamar ala shifa, ya zo wucewa sai ya ga gyatumar Sulaiman bin Abi Hasma ana kiranta Ashifa. Da ya ganta bayan sun gaisa sai ya ce mata mali lam ara Sulaiman fi salati subhi, me ya faru ban ga Sulaiman a sallar asubahi ba? Fa qala, sai ta ce innahu ba ta yusalli, kwana yayi yana sallah, ya ɗauki daren jiya baki ɗaya yana ibada. A ƙarshen dare kusa da lokacin sallar asubahi fa galabat ku ainahu, sai idanunsa suka rinjaye shi, don haka ya rasa sallar jam'i. Shine Sayyidina Umar ya ce masa to ki gaya ma li an ashhada salata subhi fi jama'atin, a ce na halarci sallar asubahi a jam'i, ahabbu ilayya min an aquma laylatan, ya fi min a ce na kwana dare to ina ibada. Ka samu damar halartar sallar asubahi a jam'i, albarkarsa ya fi wanda ya kwana yana ibada. Hanya ta farko da ake samun tsaron Allah, wato ita ce wadda muka ambata, Ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana samun halartar sallar asubahi. Sannan a hadisi ya inganta, yana cikin Sahihu Targhib, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, hadisi na 472, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man qala fi duburi salatil fajr, bayan an gama sallar asubahi an yi sallama, sai mutum ya faɗi wannan zikiri, wa huwa sani rijlaihi, kafafunsa suna naɗe bai miƙe su ba, kafin ka miƙe kafafunka, qabla an yatakallam, manzon Allah ya ce kafin ka yi magana, kafin ka yi magana da wani wanda yake kusa da kai, kafin ka miƙe kafafunka, da zarar an yi sallama daga sallar asubahi. Ka duba Tarihu Baghdad, littafin Al-Khatib al-Baghdadi, a mujallar na 14, shafi na 34. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka faɗa ashara marratin, sau 10 kawai. Wanda yayi haka, kataba Allahu lahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10. Wa maha anhu ashara sayyi'atin, zai shafe masa laifi 10. Wa rafa'a lahu ashara darajatin, zai ɗaukaka masa daraja guda 10, darajarsa ta duniya da ta lahira. Manzon Allah ya ce wa kana yawmuhu dhalika kulluhu fi hirzin min kulli makruhin. Sannan Allah ya ɗauki alkawari wannan ranan daga lokacin da aka gama sallar asubahi ɗin nan har zuwa faɗuwar rana, Allah zai masa tsaro daga dukkan wani mummunan abu, ba zai same shi ba. Wa hurita min ash-shaytani, kuma Allah zai masa garkuwa daga shaytan, zai sa masa garkuwa daga shaytan. Walam yanbaghi li dhanbi, don haka shaytan ba zai iya ribatarsa har ya aikata wani zunubi ba, an yudrika fi zalika al-yawm illa shirku billah. Abinda kawai ake ji masa tsoro shine shirka. Banda shirka babu wani zunubi da ake ji masa tsoro a wannan rana, in ji Annabi Muhammad. Iyakan abin da za ka faɗa. Ka tafi neman guraye da layu da yadda za a kafa gida saboda ka samu tsaro. Ga zikiri mai sauƙin faɗa, in ji Annabi Muhammad. In ka faɗa shi kenan Allah ya lamunci amanarka a wannan rana. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka faɗa sau 10. A wata riwaya akwai biyadihi alkhairu, in ma ka saka biyadihi alkhairu ko baka saka ba, duka ne kowane ya inganta a cikin hadisi.